Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alfadin Marshal, kashi na 36. ‘Yan uwa, ina mai farin cikin sanar da ku ƙaruwa da muka samu. A jiya Juma'a, alhamdulillah, Farida ta sauka lafiya, muka samu ‘ya mace. Da fatan Allah ya raya ta bisa addinin Musulunci. Amin summa amin. Yanzu kam dai Abba Effects ya zama uba. Muna godiya sosai da sosai da fatan alkhairi da kuke mana a koda yaushe. Mun gode. Tunani ta shiga na son tafiya, amma tana shakkar maganarsa da tafi kowa sanin zai iya aikata abin da ya faɗa ɗin, wanda ba Hajja kawai ba, ƙila ko da Alfa zai iya ganin su ta saman shi idan suka fito a harabar gidan. Don haka ta ɗaure fuska kawai. Ta sake bawa kanta danganar zaunawa jiran nashi. Buɗe ƙofar toilet ɗin ya fito ɗaure da tuwel a ƙugu. Ta ɗan ɗauke kanta tana kallon wani ƙaramin farin furen mai kyau da ke gefen kujerar da take. Hotonsa ne tare da Hanifa a ciki suna wata ƙasar Turawa, wanda kayan jikinsu ne ya tabbatar mata da hakan. Ta ƙura fuskarsa ido tana sake ƙare mishi kallo, kallon da ba za ta iya yi mishi a fili ba. Dukkanin zuciyarta da gangar jikinta na tsayuwa akan abu ɗaya da ta kasa yadda ya same ta, wato shi ne so, son ma na Jalaluddin, ƙanin ƙawarta da suka taso tare. Ta yaya, yaushe, kuma garin yaya duk hakan ya shammace ta ya shige ta? Zama ya kusa da ita yana zuro fuskar sa kusa da tata yana kallon hoton da ta zuba wa ido. Fuskarta na tona asirin zuciyarta. Ya buɗe baki zai yi magana, ƙamshin mouthwash ɗinsa na minti ya ɗan daki hancinta yana shigewa cikin zuciyarta. Ta sake raunana a hankali ya ce, Ni ɗin dai ƙanin ƙawarki, aminiyarki, kuma mijinki, uban bebin da ke cikinki. Yaya aka yi? Kin ba da gari ne ko kuwa ina da sauran aikin da ban ƙarasa ba? Ya faɗa yana zura hannunsa cikin hijabinta ya ɗora a kan cikinta da ya tauri ya ɗan taso yana shafawa fararen idanuwansa masu kwarjini kan fuskarta, yana jin ƙaunarta da san da ya riga ya yi wa jarumtarsa da kamewarsa illar da babu gyara. Yanda yake shafa cikin cike da kulawa ya sa ta kasa jurewa, ta ɗago ta kalli fuskarsa da har lokacin ita yake kallo cikin yanayin kulawa da so mai girma. Baby na ya fara motsi? Ya tambaya yana kallon cikin. A hankali ta girgiza masa kai, jikinta na mutuwa da yanda yake binta da wasu kallon kasalar da bata gama sakin shi ba shi ma. Amma yana dai lafiya ko? Da mamakinsa take ta ce amma yana lafiya ai. Da mamakinsa take sake kallon shi don ta rasa ta yaya yake babu ruwansa, kai tsaye yake maganarsa duk yadda ta zo masa a rai, kuma ko a gaban wane ne. Kama lips ɗinta ya da hannunsa ya shafa yana ɗan ɗaga mata ido alamar ta amsa mishi tambayarsa. Ashe a zuci ta yi waccan maganar, dole ta buɗe baki a hankali ta ce lafiya ƙalau. Kisan hannunta yana cewa hakan na da kyau, yanzu mu je ki ban abinci, ina jin yunwa. Miƙewa suka yi zare mata hijabin ya aje a kujerar da suka tashi suka fito falo, tana gaba yana bayanta, hannunsa riƙe da nata yana biyewa tafiyar saiɓinta da take yi a natse da sanyi, wanda ke sake shigar da ita ransa saboda ra'ayinsa. Yana ƙaunar mace mai sanyi da natsuwa, shi yasa ta yi wa zuciyarsa kamun da a fili ta ko'ina ta kame shi.
Zama yana duba agogon ya ga ƙarfe 11 ta kusa, don haka ya ci kaɗan za ta saka mishi, baya son nauyin abinci tun da dare ya yi har haka. Kaɗan ɗin ta saka mishi ta kawo masa drink tana ƙoƙarin komawa ta zauna. Ya janyo ta ya zaunar a kan cinyarsa yana cin abincin da ita. Haka ta ringa binsa da idanuwa ta ko'ina yana sake cika ta da mamakinsa da girman abubuwan da yake wanda ba sa ɓoyuwa. Ko da ya gama suka gama samun bakinta ta yi da ta kasa samun bakinta ta yi tambaya akan komawa da take son yi ya kama hannunta suka koma ɗaki da kansa ya kai ta har toilet suka yi brush suka fito ya hau gado ya kwanta tare da miƙa mata hannu da ido ya ce mata zo nan, kamar wadda aka ɗaga hannunta aka miƙa masa. Ta samu kanta da hannun nata akan nashi ya jawo ta ya kwantar gefensa ya ɗora kanta kan filo da kanshi yake. Suka fuskanci juna a hankali ya lumshe idanuwansa yana rungume hannunta. Hannunta ɗaya a ƙirjinsa ya ce good night Mrs. Dean. Lumshe nata idanuwan ta yi ta ma tana sauke ƙaramin numfashi don baccin ya ɗauke ta ita ma. Bacci sosai suka yi musamman bayan sallar asuba da suka yi sallah suka koma, don kuwa yau kai tsaye yana ta guduwa guduwa sashen Hajjo kamar yadda take tana cewar koma sai kawai ya sake rungumar ta a gado wanda ya ɗauke su lokaci har gari ya gama wayewa. Suka yi wanka saboda tsananin gajiyar da ta yi dole tana kwantawa baccin wuya ya ɗauke ta. Bata farka ba sai da wata yunwa mai ƙarfi ta tashe ta. Ta ɗan motsa tana buɗe idanuwanta a hankali tana ɗan kallon gabanta. Ta tuno a inda take sai kawai ta ji jikinta ya kuma sakewa da mutuwa saboda ta riga ta san yanzu kan Hajjo ta gama gane bata kwana a can ba. Don haka ya yi bargon da take rufe da shi ta yi tana tashi zaune tare da zubo ƙafafunta ƙasa tana son sanin menene lokaci. Baya ɗakin ita kaɗai ce ta ɗan kalli wayarsa da ke ajiye a kan durowa na gefen gadon a hankali ta kai hannunta ta taɓa sikirin ɗin ya haske. Ɗan duba time ta yi sai kawai ta yi arba da hotonta a kan wayar da ya yi kyau sosai. Tana sanye da riga da wando da wata ƙaramar hula. Dukkaninsu farare banda gashin kanta da ya fito shi kaɗai ne baƙi ya yi kyau sosai. Da ɗan ɓoyayyen murmushi a fuskarta da tsananin mamaki take kallon hoton. Tana son tuna yaushe ta yi shi amma ta kasa tunawa, sai dai tana da tabbacin koma dai yaushe ne ba yanzu ba ne, kuma a ƙasar Turawa ne duba yanayin shigarta da kuma mutanen da suka fito a bayan hoton. A iya saninta kafin aurenta duka-duka zuwanta ƙasashen waje bai fi sau uku ba, su ma duk saboda issues ne na ciwon Hanifa ne, sai wanda suka tafi kwanaki na dashen da aka yi mata ƙarshen cikin nan nata wanda shi ma ba a yi nasara ba. Tana son tuna yaushe ta yi shi amma ta kasa tunawa. A iya saninta kafin aurenta duka-duka zuwanta ƙasashen ma bai fi uku ba. Sai kuma na ƙarshe da suka je shi kuma wannan bayan aurenta ne. A dukkanin tafiyar nan da suka yi ma ba tare da shi suka je ba bayan wannan ta ƙarshen wadda kuma tana da tabbacin ba ta saka kayan nan ba sai dai idan ta manta ne. A ina ya samu wannan hoton? Ko ma dai ina ne hakan ya saka zuciyarta cikin wani irin hali na kasa danne abin da yake ranta. Fuskarta na bayyanar da sirrin ciki wanda yake saukar da wata walwalar farin ciki a kan fuskar. Ƙarfe 10:27 kai tsaye ta miƙe tana nufar toilet ta buɗe ta shige. Hankalinta na kan tunanin ko har ya fita. Brush ɗin ta yi tare da sake shiga ruwan zafi bayan ta yi fitsari ta ɗan yi mintuna a ciki kafin ta fito. Tana gyara wuyan rigarta da har lokacin maɓallanta suke a buɗe, wasu ma sun fincike sun fita.
Saboda yanda ya cire su bayan sallar asuba da zai raba ta da rigar. Tana fitowa ta hango shi zaune a falon yana duba saƙo a laptop. Gabaki ɗaya hankalinsa na kan laptop ɗin yana aikin, ita kuma ta turo ƙofar bedroom ɗinsa ya sa shi sanin ta farka, amma bai tashi ba. Bai kuma ɗauke idanuwansa da hankalinsa da ke kan aikin gabansa ba, sai dai ya ɗan buɗe baki cikin kulawa da kwarjini tare da kamala ya ce, "Good morning, my lady. Zo nan na ji yaya kika tashi." Ba musu ta ƙaraso tana ƙoƙarin zama gefen shi, ya kama hannunta ya jawo ta ya ɗora kan cinyarsa, yana barin aikin da yake ya mai da hankalinsa kanta, yana shinshina gashinta da ya taya ta drying da ke ƙamshin man da ta shafa. Ya gangaro da hannunsa ya kama nata hannun ya ɗora kan cikinta, nata ne a ƙasa sai nashi a saman nata, cikin kulawa da tsananin son cikin da ma ita da ke ɗauke da shi ya ce, "Ya little Alpha, good morning." Bakinsa da ke maganar take kalla kafin ya sake magana aka yi knocking. Ta waiwaya ta kalli ƙofar tana ƙoƙarin sauka daga jikinsa, ya riƙe ta yana hana ta damar hakan saboda ya san Hanifa ce. Ya yi waya da ita kafin ya baro bedroom cewa ta kawo Naj ɗin abinci don ya san ta kusa tashi a baccin. A hankali ya ɗan ɗaga murya kaɗan ya ce ta shigo kawai. Hanifa na jin haka ta saki numfashi, don kuwa ta san da wuya idan ba a jikinsa na take ba, tunda ta ga bai taso ya buɗe mata ƙofar da kanshi ba. Marshal baya jin kunyarta. Ta kowa ma baya ji, ƙila banda iyayen Naj ɗin, su ma babu ruwansu da yanayin rayuwarsa. Amma Naj ɗin da yake neman zararwa da kunya ya kamata ya rinƙa raga mata. Murɗe ƙofar ta ta turo tare da shigowa ta maida ta rufe. Tana kallon Naj da tun tana jin kunyar Hanifa yanzu ta rage, tunda ta fahimci shi kuma haka Allah ya yi shi da sakewar fuska. Ba tare da ta nuna ta ga zaman da suka yi ba ta ce, "Barka da safiya, surukata." Da wani irin kallo ya bi ta yana sakin ɓoyayyen numfashin da ya saka ta sake baje idonta a kansa. Jin sunan da Hanifa ta kira ta da shi ya ce, "Da gaske ke surukata ce? Na ɗauka ai ƙawarta ce." Hanifa, surukata na nufin matata kenan? Aje kayan Hanifa ta shigo da su ta yi a dining tana cewa, "Eh, matar ɗana ko matar ƙanin ko matar yayana duka suna nufin suruka kenan." Wani murmushi ya kuma saki yana kai bakinsa kunnenta a hankali ya ce, "Kin zama surukarta kenan ko? Sannan daga yanzu ba wani zancen ƙawa shi kenan?" Wani kallon da ya kusan kashe shi da mamaki ta masa, ta buɗe baki cikin taushin muryarta ta ce, "Za ta ci gaba da zama ƙawata, aminiyata har abada. A alaƙa na da ita ban ɗauke ta suruka ba." Murmushin da ya sakarwa zancen ya sa ta kasa ƙarasawa, tana miƙewa da sauri ta bar jikinsa ta nufi wajen Hanifa, wadda ta juyo za ta bar wajen ta nufi ƙofa tana cewa, "Ina da abin yi, na tafi, Hajja kuma na gaida ke." Ko tsayawa jin abin da Naj ɗin za ta faɗa ba ta yi ba, ta nufi ƙofa ta fice tare da rufowa. Tasowa ya ƙarasa janta zuwa dining ɗin saboda sandarewar da ta yi tsayin jin gaisuwar Hajjo da ta aiko mata, idan ba tsokanar ta Hanifa ke yi ba, da gaske ne ta shiga uku kuwa da kunyar Hajjo. Bata san lokacin da ta kalle shi ba, cikin damuwa ta ce, "Yanzu shi kenan Hajjo ta san inda na kwana?" Zama yana zaunar da ita ya kisan hannunta yana cewa, "Har ma da wanda kika kwana tare da shi ta sani." Rufe masa baki ta yi da sauri tana kallon idonsa don ta san zai iya faɗar koma me ya zo mai ba tare da shakka ba ya ba ta kunya. Zame hannunta ya yi daga bakin nasa yana nuna mata abinci da ido.
Kusan shi ne ya ciyar da ita abincin a baki, duk da tana ɗan kaucewa har dole ta ringa ci daga hannun nasa. Suka gama ya ja ta suka koma ɗaki. Shiga yi sosai da sosai, sai hannunsa wanda yake da ya ɗauke da wani tsadaddan agogo. Ya fito kai tsaye nufe ta, tana tsaye gaban miro tana sake busar da kanta da ya saka ta kuma jiƙawa, ya ɗan kamo ta ta baya ya kissing ɗin wuyanta. Ta lumshe ido tana shaƙar ƙamshin turarensa da ya shige ta sosai, ya ce, "Zan fita, sai na dawo, ki shirya. Gobe ne tafiyan mu da ƙarfe 10 na safe." Juyawa ya fice ya bar ta tsaye tana kallon fuskarta da ke murmushi ta cikin madubi kafin ta ci gaba da busar da kanta da diraya. Riga da skirt na lace maroon ta saka wadda Hanifa ta kawo mata ta yi, sai turarensa da ta yi amfani da shi. Tuna nata basa nan ɗin ta fito tana jin kunyar kanta saboda yau kayan da ta saka ɗin kamar sun bayyanar da ɗan kumburin cikin nata. Falon ta fara gyarawa kafin ta dawo bedroom ɗinsa ɗin ta gyara. Ta kira Hanifa aka aiko mata da Rukayya ta taimaka mata da gyaran kicin, ita kuma ta yi sauran. Kamshin ko'ina ya ɗauka ta rage wa AC ɗin falon ƙarfi. Ta dangana ta rungumi kunyarta ta fito bayan ta rufo ta zaro key ɗin ta yiwo cikin gidan, tunda dai dole ta taho ɗin komai kunya. Cikin tsananin rashin sa'ar ta Hajja na falo tare da Dada da ta zo bankwanar tafiyar tasu gobe, don shi marshal ɗin ya shiga kafin ya fita zuwa inda za shi, don zai iya dawowa ƙurarren lokaci, shi yasa ya shiga ya musu sallama ya wuce. Shi ne Dada ta zo sallama ta zo yi wa mutuniyar tata. Tana ganin Dada ta ɗauke kai tana saddakarwa da abin da zai biyo baya. Ta fara ƙarasowa jiki a matuƙar sanye, cikin mamaki Dada ke kallonta. Lokacin da ta buɗe baki a hankali ta ce, "Hajja, ina wuni?" Dada, sannu da zuwa. Dada da bakinta baya shiru da barin zance ta ce, "Wannan daga ina take cikin uwar ranar nan? Ba da yanzu tana zuwa aikin ba da sabon ciki." Cikin kulawa Hajja take kallon Naj ɗin ta ce, "A'a, a'a, ta daina zuwa aiki kuma kam yanzu ai sai dai ƙila a can ƙasar idan mijin zai bari. Yanzu daga sashen mijinta take." Wata dariyar tsufa Dada ta yi tana mai da kallonta kan Naj ɗin ta ce, "Allah mai iko, yanzu a gaban Hajjan bayan kalolin rashin arzikin da kika shimfiɗa kala-kala akan ba kya son mijin shine tun kafin a yi tarewa. Ke har kin tare abinki kenan, ai kuwa kin hutar da Hajjo da a fake sashenta ana mata ɗan waken zagaye. Bata sani ba, ku je can ku ƙarata. Allah ya sa ya ƙara ɗirko miki wani cikin daga can." Dariya Hanifa ta yi tana cewa, "Dada, ana samun wani cikin bayan akwai wani dama?" Hajja kuwa dariyar zancen kawai ta yi tana cewa, "Na ji zo ki zauna kusa da ni mu yi hirar ban kwana, kin ji?" Ƙarasowa ta yi tana ɗan hararar gefen Dada ta zauna. Dada ta ce, "Eh, na gani kina hararata, dattijo kika yi wa ba ni ba." Sai a lokacin Naj ta kalle ta ta ce, "Shi kuma me ya miki?" "Haihuwar ki yayi," Dada ta ba ta amsa. Fira suke a tsakaninsu, ganin haka ita da Hanifa suka bar falon suka nufi ɗakinta, inda Hanifa ta watsa mata kayanta cikin ɗaya daga cikin sabbin set ɗin akwatunan da Hajjo ta sa marshal ɗin ya biya na wajen Hajiya Nafisa da aka siyo. Hanifa na haɗa mata kayan, ita kuma tana waya da Sara akan ta kawo dukkanin takardun da za ta saka a hannu ta damƙa wa sabon president ɗinsu aikin. Sai kusan yamma suka fito tare da Dada suka tafi gidansu don yi musu sallama. A ɗakin Umma Habiba suka fara tsayawa suka ɗan jima a can tana mata 'yan nasihunta duk da kusan duk da gori a cikinsu, kafin suka fito suka nufi sashen ummansu suka yada zango a can tare da umman da Anti Amina suka hau nasu.
Umma ta yi ta mata nasiha sosai tare da 'yan maganganu na rayuwar aure da kama miji kafin sa'anta Amina suka ɗora da nasu, wanda suke haɗawa da tsokana da kuma tunatar da ita haɗarin kusancin Hanna da mijinta tunda aure zai iya shiga tsakaninsu. Sai dare suka baro gidan bayan sun yi sallama da kowa. Umma ta ɗota da tsaraba suna dawowa gidan kai tsaye. Kai tsaye a falon ta zauna tana fuskantar Sara da ke jiranta ta zauna tana cewa, "Sorry Sara, na barki kina jira na." Karɓar files hannunta ta yi tana ɗaukan biro ta fara buɗewa tana kallon kayan drinks da aka kawo wa Sara da snacks ta ce, "Ki ci wani abu, bari na duba na yi signing ɗin sai direba ya maida ki gida tun da dare ya yi." Fira suke yi sama-sama tana duba takardun tana signing. Sara na faɗa mata yadda abubuwan ofis ɗin ke tafiya sai ta ɗora da cewa, "Na ji Abbas fa yana ta yawon son a dawo masa da aikin shi. An yi zama ya fi sau huɗu, Marshal ya tsaya akan hukuncinsa. Ya takura akan sai na bashi sabuwar namba ɗinki. Wai yana son magana da ke akan Marshal ɗin, ko za ki masa magana da shi?" Ba ta ɗago ba, abin da ke gabanta take cikin rashin kula da zancen ta ce, "Duk inda ma zai samu namba na ki tabbatar ba ki bari ya samu ba. Maganar aikinsa kuma ba na tunanin ko Hajja za ta sauya ra'ayin wanda yake maganar a kai, bare kuma ni." Ƙarasa signing ɗin ta yi ta rufe fayil ɗin ƙarshe tana haɗa da miƙa Sara tana cewa, "Thank you Sara. Na zan yi kewarki gaskiya, amma kuma hakan shine fatan mu ki kasance tare da mijinki, ki samu hutawar gidan aure. Ina miki fatan alkhairi a rayuwar aurenku." Ta ce, "Na gode Sara, mu je na ga wanda zan sa ya kai ki gida." Miƙewa suka fara zuwa ɗakin Ajo, Sara ta mata sallama suka fito suna kawowa harabar gidan yana dawowa daga masallaci sallar isha'i sanye cikin riga da wando. Sara ce ta gaida shi cikin mutuntawa da girmama matsayinsa na mai kamfaninsu, da kansa ya saka direban sa ya kai Sara ɗin gida da motarsa kafin suka nufo sashen Ajo tare da mutuniyar tasa tana gefen shi yana amsa wayar da aka kira shi. Lokacin har suka isa ya wuce ɗakin Ajo kai tsaye, ita kuma ta wuce ɗakinta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku kuma sai mun haɗu ranar suna. Bisalam, mu kwana lafiya.